Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Kalle mu a wancan makon, yau ma mun sake dawo tare da Umu Soja, wanda cikin yadda Allah za mu ci gaba da tattauna da shi. Umu Soja, muna maka barka da zuwa.
Yawwa, salamu alaikum.
To, yau gashi Allah ya sake dawo da kai.
Gaskiya ne.
Wancan karin shimfiɗa muka ce za mu yi masu suna ta azarbaɓi, tambaya tambaya, bayan mun an gama kammala shirin, akwai waɗanda suke ta tambayoyi a ciki, na ce su yi haƙuri.
Kwarai da gaske. Eh, sai mun dawo.
Za mu tafi abu. Kamar yadda ku kuke faɗa, farauta ta kasu kashi kashi. Da wata farauta aka fara? Tunda yanzu mun ji ɗan tarihi, za mu ɗan taɓa wani abu kaɗan, in ya so za mu dai mu ƙara koma musamman ɓangaren abin da ya danganci sojan.
Ka san Ita farauta, akwai farauta da bindiga, akwai masu farauta kuma da kare, akwai masu tarko. To haka kashi kashin farauta yake.
To, wacce da
To amma mu dama asalinmu 'yan Kura ne, iyayenmu a Kura aka haife su, kuma kasan Kura dama farautar nan shine aikin wajen. Duk yawanci mutum ɗan Kura zaka ga mafarauci ne, ko da bai mai da hankali yana ta farautar ba, to in Allah ya yarda zaka ga dai ya ɗan taɓa ta ya watsar. To mu kuma iyayenmu da suka taso suka dawo binni daga can, suna farauta a can. Babana yana farautar, don wani faɗa da aka yi na hana zaki ma, an ce ya kai shekara kusan 80 lokacin da aka yi, don shi ma ya ce min yana yaro, kuma lokacin ma da ya rasu shekararsa wajen 93. Ka gane ko? To da ya zo nan, akwai wani gida da muka zauna a nan layin Musa Kilbu, gidan Garba Zaria. To akwai a baban gida, shi kuma ɗan farauta ne, a gidansu muka zauna. To akwai marigayi Baballe, wanda shi kuma mai dawa ne a nan Tudun Wada, shi kuma rai da rai yana nan wajen wannan yaya namu. To tare nake ganin suna tafiya farautar. Mu lokacin muna yara ba za mu iya bin su ba, sai su tafi wannan farauta. Idan suka je suka dawo, za su zo da nama sosai. Lokacin ana samun nama, amma lokacin tafiyar ƙasa ne, ba mota ake hawa a tafi ba, sai dai tafiya ta ƙasa, a tafi da ƙasa, ana yi ana yi har dare, wani sa'in a kwana a dawo zuwa asuba. Sai kaga sun zo da kayan nama. Su zo da wannan nama, a nan mu za mu gyaggyara, mu ne masu yi musu babbaka, mu gyaggyara musu naman. Sai ka ga naman sai a cika daro da nama. To wani abu yana ba mu sha'awa, muna so mu. Kuma yawanci karnukan da ake ɗaɗɗaurewa a rumfa a nan ƙofar gidanmu, ni nake ba su abinci, ana ɗan ba da dusa da ƙuli-ƙuli. To daga nan wannan abin shi ya bani sha'awar, sai na kama wannan farauta ne ma. Ka gane ai? Muka zo mu ma tun ana fara ta, kasan za ka fara ta kamar ta neman ɓera ne haka ake fara ta. Daga nan kuma tun lokacin da muka koma ma can Tudun Murtala, lokacin babu gidaje nan wajen bakin ramin ranjin nan, za ka ga yawanci sai sarƙaƙiya, wanda ya san asalin wajen, sai kuma irin karan masallaci ɗin nan. To a nan za ka ga muna ɗan farautar ta ɓera, muna yi muna yi, daga nan zuwa tarko dai na mage irin na ɓirmaɗin nan. To daga wannan ne muka shiga muka fara wannan farauta. Yawwa.
To zuwa yanzu ita farautar wacce kake kai a yanzu?
E, farauta ni ina yin farauta da bindiga tunda ni maharbi ne kuma, amma dai yawanci E, yawanci tsohon soja, yawanci kuma da yake muna tafiya da yara ko da yaushe, ko wannan satin ma mun je da yara.
Kuma tsohon soja.
Yara za su zo su taru sosai, za mu tafi da su farautar nan. Wani sa'in mu yi mota uku, wani sa'in mu yi mota biyu, wani sa'in har mota biyar muna yi. Sai mu tafi mu je a yi wannan farauta, mu je mu dawo. Amma yawanci muna ba da ƙarfi a takare ne, muna tafiya da bindigar dai ana harbin. To amma takaren nan ake. Amma tun lokacin da duniya tana kwance, daga nan na tashi wani sa'in na tafi ina farauta, zan je in zauna a Kaduna wajen su Hayatu Baban Bagi, Allah ya ji kansa, ya rasu. Akwai yaransa su Garba Ɗan Daba Kulawan Binni a nan Lakwaja Road. In na je zan zauna saboda ina da wani ɗan uwa a can. Yawanci ni dama mahaifiyata 'yar Kaduna ce. To na je na zauna nan wajen wannan ƙani nawa Malam Abdulhadi, to sai in riƙa bin wannan su Garba Ɗan Daba, muna tafiya muna farauta da su can wajen airport, bayan airport na Kaduna, muna kama zomaye. Daga nan muna wannan muna wannan, wani lokaci sai na tafi can wajen Ilori, Kwara State. Akwai wani gari ana ce masa Ifori. Na je nan za mu kama farautar agun, Da ni da wani abokina. To Allah da ikonsa muka je, sai muka tadda wasu Yarabawa a daji, suka yi mana hargagi saboda sun ga mu Hausawa ne, saboda sun ga su suna da yawan gaske, sai suka yi mana hargagi, suna so su yi mana cin mutunci. Ni kuma sai na ce, to ko da kuka gan mu, mu ba yawa ne da mu ba, ba za ku iya mana wani abu ba. Ina gaya musu da Hausa, ko suna ji ko ba sa ji, ni dai ban sani ba. Na zare addatawa, wata adda ga ta can ma na zo da ita, tana wajen wancan yaro nawa. Wallahi duk wanda na bi baya tsaya a cikinsu, matsorata ne, suka riƙa guje-guje. To wajen yana da wasu macizai, dogaye dogayen macizai, akwai mesoshi a wajen. Muka tafi daji, muka je na tadda wasu Sakkwatawa suna yawo suna farauta. To ni kuma sai na samu wata katuwar mesa, na ga girmanta ya kai kamar irin falwayan nan ta itace. Wallahi da na ganta a cikin wani sako, cikin wani ɗan ruwa haka kamar fadama ne haka. To sai na ga kai, wannan in aka saki aka taɓo ta za ta iya kashe mutum, kisa ma ba ƙarami ba, wannan za ta yi ta wasan kura da mutane ne. Akwai Sakkwata, na kirawo su na ce, to ku zo ga wani nama nan, ko za mu yi ƙoƙari a san yadda za a yi a kashe wannan mesa. Suka ce, wallahi mai gida, in dai ba za ka iya wani abu a kai ba, mu ma ba za mu iya ba, abin ya fi ƙarfinmu. To daga nan da muka ga abin ba zai yiwu ba, sai muka haƙura, muka bar wannan mesa muka tafi. Dare ya zo ya yi, akwai wani mutum shi kuma a garin, wani matsafi ne shi kuma, dama an bani labarinsa, yana canje-canje, ya canja wannan dabba, ya canja wannan dabba, yana wa mutane in kai wasa ma sai ya halaka mutum. To da muka je muna tafiya, kawai sai ya zama kura, kawai sai na ga kura.
Shi mutum?
Eh, idanun nan jajawur kamar wuta. Wallahi ya hasko mu da idanun nan, sai na ga kamar fitilan mota, jajawur. To maimakon ya tunkaro mu, sai na ga yana wani bula ƙasa. Ina na ce, kai, wannan ina ji mutum ne. Eh, saboda in dabba ne ya hango mu, kawai kanmu zai yi gadan gadan. To amma sai na ga kamar tsoratarwa ne, yana wani tila ƙasa yana me. Na ce, kai, wannan aikin banza ne, nake gaya abokin nawa. To shi abokin na ya tsorata, jikinsa sai rawa yake. Ina ce mu gudu. Na ce, da ina za ka gudu a daji? In ka gudu a ai ka san gudu samun dama ne. Idan baka samu dama ba, yanzu in ka gudun ma bin ka zai turmushe kura fa, ya za ka yi? Na ce dole he dai mu tsaya he yanda Allah ya yi kawai. Muka tsaya, ya zo bai zo ba, mu kuma ba mu je gunsa ba. To daga nan fa na ce, to kaga wannan yanda za mu yi masa, kawai bari in tunkare shi kawai, mu yi ragas da shi kawai. Na bi shi da makami, wallahi ina bin sa sai fita a guje kawai, ya hau wani tsauni ya gangara. Sai na ce, to wannan kaga mutum ne, dama na gaya maka. Eh, da Allah ya sa na same shi, da kawai gama zan da shi. Eh, da na doke shi in datsa jelarsa, sai mu sai da shi a naman jeji. Duk naman jejin da ko mutum ne zama naman jeji, in ka buge shi ka datse jelar, to ba zai koma mutum ba.
Ba zai kuma.
Ka gama da shi ai, ka karya masa kwari.
Wannan wani lakani.
Eh, daga nan ai haka sirrin yake. In datse jelar kawai za ka yi, shi kenan ka gama da shi. To yanda zai ya juye din kuma ba zai juye ba, ya zauna a haka kenan. Daga nan da ya gudu, muka zo muna wannan cikin tafiya, mun zo kamar dab da bakin hanya, wallahi sai na ga ana fashi da makami, an tara wata mota yan fashi. Sai muka hau bishiya, na ce mu hau bishiya, muka hau bishiya, ana ta harba bindiga tana wuta. Aka yi wa mutane suna ta ife-ife, aka yi musu wannan fashi. Na ce to mu canja hanya, saboda muka sake gari ya waye mana a gun, sai za ya mu ne yan fashin. Sai muka canja hanya muka tafi. Muka tafi daga nan kuma da safe, sassafe duku-duku na doso wannan gidan wannan shi wannan matsafi, dama an mun kwatancen wajen. Sai na zo na sallama, na ce masa muna so a bamu ruwa mu sha. Ya ce ruwa za a baku? He na ce eh. Sai ya taho da wani katon ƙoƙo, ya cika shi da gashi, da ruwa da gashi fa, gashi a ciki kamar irin gashin arna na kaɗin nan. Ya cika wannan ƙoƙo da ruwa ya kawo mu. Kaga ai mutum ba zai iya sha ba. Kawai sai na kafa kai ne, bismillah.
Ka sha.
Wallahi na sha ruwan nan na ƙoshi. Shi ya ce mun lalle wannan mutum kai ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Ya ce ai ka san akwai wani dabba da ya tare ku da daddare, ya na nema ya kore ku? Na ce eh. Ya ce to ai ni ne. Ya ce kuma yanzu na zo na ɗebo maka wannan ruwa, Wanda zan baka na tsafin kuma ka sha. To me kake nufi? Na ce, to ai ni da zan fito na gama da iyaye na lafiya, don haka ba na tsoron duk wani abu. Shi yasa ake yi wa mutane da yara na zamani da kowaye ma kai, in kana da iyaye ka riƙa tarbiyya a gunsu da girmamawa. To in Allah yadda za ka samu abin da ba za ka same shi a duniya ba. Yauwa, in ka samu wani abun kuma a gunsu, ko albarkar su ka samu, insha Allahu albarkar nan za ta yi ta binka iya rayuwarka. To ka ji yadda lamarin yake. To kaga wannan farauta da muka ɗan taɓa ta a nan, daga nan kuma sai na wuce Legas. Amma Legas ɗin ban yi farautar ba, sai na kuma dawowa gida.
Lokacin da ka je Lagos, kana cikin aikin soja kenan ko kuma baka?
A'a, lokacin bana aikin soja. Da na tafi Legas ɗin, kawai lokacin ina yawo ne. In na bar gida daga nan na tafi, kuma lokacin ana rigingimu, ba kamar yanzu kaga yanzu an yi sulhu ba a wata rigima ta farauta. Lokacin ana rigingimu, suka kore mu daga nan, sai mu tafi mu kada daga nan har Kaduna, Ilori, mu tafi har Legas. In ka je ka dan samu leburanci a can kuma za ka riƙa yi da haka da haka. Akwai lokacin da na tafi da na shekara ma ban dawo ba. Eh, amma a nan gida kuma ana jin labari na, an san dai lafiya nake.
Tunda ana dan aiki.
Yawa, shi mai gidanmu bai taɓa hana mutum yawo ba na duniya, saboda shi ma ya yi yawon nan ba iyaka, har ƙasashen Iyamurai ko ina ne ya zazzauna. Don haka ya ce mun mutum zai tafi yawo ba zai hana shi ba, in ka yi dole wata ran za ka dawo gida. To ka ji yanda lamurmuran suke tafiya.
Lokacin da kake aikin soja, ya ka haɗa aikin soja da farauta?
Eh, lokacin da ina nan a gida, saboda ya rigingimu da mutane, ka gane ko, 'yan siyasa, lokacin rigingimu irin na daɗin nan, lokacin siyasa da ake tsohuwar siyasa ta PRP ɗin nan, eh, NPN, PRP. To akwai wasu da muka yi ta rigingimu da su. Wani rigingimun shi ya bani haushi, na ce to ni da wannan rigingimu da muke da su ma suna kama mu suna kai mu ana kulle mu, ai gwara ma na tafi aikin soja. Saboda jarinta na tafi aikin soja. Lokacin sai jarumi yake tafiya aikin soja, ba irin soja ne na yanzu ba wanda kowa ma tafiya zai je ya yi, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Shi yasa abubuwan aka samu matsaloli a cikin harkoki na tsaro da sauransu, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Da an kaga mutum a soja, to jajirtaccen mutum ne kuma jarumi ne. To amma yanzu kuma ya zama kawai sai yanda Allah yi, ka gane ko? To da na tashi na bar wannan farauta muka tafi soja, akwai wani lokaci da na zauna a 81 Barrack a Kaduna. Su kuma nan sojojin suna yin farauta da Asabar. Farauta ce ta soja, da farin kaya za a haɗa a yi, a tafi ana yawo ana kama zomayen. Ta can wajen tsohuwar airport da nake gaya maka za mu tafi yan dajijjikan muna farauta ana kama zomaye, amma baka isa kai magana ba. In ka kama ma sojan zai ƙwace maka. Saboda mu dama duk soja yana da wando na soja yin na uniform, sai ya samu wata riga ya sa. Shi kuma dan farauta na gida yana da kayansa, yar binjimarsa, dama zaka gane dan farauta ne. To mu ne muke shari'a a dajin ma a wannan lokacin. Da an taye wata hayaniya ko an kama nama, muka ga za a yi rigima, kawai sai mu ƙwace naman. Ka isa kai magana ne? Sojoji ne kai kuma lokacin sojan kuma yana da daraja, dole sai dai mutum ya haƙura. To kaga muna ɗan taɓa farautar a wannan lokacin, kama Asabar in ta zo muna yi da mutane, kuma wani lokaci gashi nan dai haka abubuwan suke tafiya. Yawwa, shine haɗa farauta da soja. Eh.
To mu fara kallon bayan farautarka a Kaduna, tunda tun asali kamar yadda ka san da masu kallon mu tare da sauraron mu, ka fara farautar nan ne kusan wannan harka gadarta aka yi.
Ƙwarai da gaske.
Tunda kamar yadda ka faɗa, mutumin da ya taso a Kura dama an san harkar Da kira.
Kura ta ɗan baba. Inda kowa sarki, ka ji kirarinta.
Kowa sarki.
Kowa sarki, saboda zuciya, mutanen wajen suna da zuciya.
Ko da zuwo ne.
Ko mace ce in ka taba ta za ku yi faɗa a Kura, wallahi ba za ta ji tsoron ka ba, saboda kowa sarkin nan ai zuciya ce ta sa. Duk mutumin Kura yana da muguwar zuciya, sai dai ka kashe shi.
Na koma Kura da zama zan taso da
Ba lalle kai wannan zuciyar wanda ba ruwa ka je ka sha can na rijiyoyinsu ba, na wajen su abun nan diraman, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Goje uban mai ningi, nasaran dawa mijin sare, nasara mai imani, Allah ya ji kan na kaki.
To wani abu nake son ka lissafo mana Saboda ɗan lokutan da muke da shi, musamman a wannan satin, ba su da yawa.
To.
A ɗan lissafo manya-manyan namun daji da kai aron gama da su. In ya so kaga sai mu dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya duk sati muna magana a kansu da ka kwashe da su.
Akwai gada.
Gada.
Eh, ka gane ko? Da muka yi arangama da ita.
To za mu yi cikakken labarin.
Yawwa. Yawwa, akwai kuma wani irin abin nan, gadi ɗin nan.
Gadi.
Eh, shi kuma alade ne irin na daji ɗin nan wanda yake tonan ƙasa da bakinsa, za ka ga yana tonan ƙasa. Yawwa, shi ne ake ce margadi naman arna.
Gadi naman.
Shi ma muka yi karo da shi. Yawwa, sai kuma wasu 'yan kwankwamai kuma da muke fama da su. Za ka ga 'yan ƙananan ƙwari ne ma, wani ma za ka ga ya juye maka, sai ku yi ta fama da shi.
Ka taɓa barin ƙasa Najeriya sanadiyar farauta?
A'a, ni dai a soja na bar ƙasa Najeriya. A soja, amma kuma da na tafi can ɗin kuma na yi farautar.
Ka dai fita ɗin.
Eh, na yi farautar kuma, saboda mun taɓa yin tafiya, muka tafi ƙasar Yugoslavia, tsohuwar Yugoslavia wadda ta tsintsinke ta koma wajen gida bakwai ko shida ne, wanda ta koma Bosnia Herzegovina, ta koma Zagreb Croatia, ta koma Serbia Montenegro, ta koma su Slovenia, su Macedonia. Haka ta tsintsinke ta koma, eh, ta koma gida shida. Amma da a cure take, Yugoslavia ce. Mun shekara a gun muna aikin soja, ana yaƙi a gun kuma, amma Allah ya hayar da mu lafiya muka dawo.
Masu kallon mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo mu kai tsaye daga nan farin cikin al'umma, inda muke tattauna tare da Umar Soja a musamman kuɗin jiyan da muka dan fara tattauna da shi. A ɗori ne akan abin da muke wancan sati na shimfiɗa. Na tabbata in kuka bi mu ɗaya bayan ɗayan Allah da za ku ji labarukan da za su.
Assalamu alaikum masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare.
Za mu je hutun
Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya, kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna, har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata, ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka, muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno. Haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.
Da daga hutun takaitaccen lokaci, idan yanzu ka riske mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye, inda muke tare da Ummo Soja, wanda muke tattauna da shi musamman kan abin da ya danganci harkar farauta. Tun da fari, masu wanda suka bibiyo mu wancan makon, mun sanar da ku cewa tsohon soja ne, mafarauci, kuma mai busa ƙaho, kuma na ji kamar an ce likita.
Ina aiki a lafiya saboda na yi karatu a School of Health Technology ta Jahun, na yi diploma a community health. To shine he na kama aikin asibiti da ita.
Ka zama cinyedu.
Da na kama aikin asibiti, na zauna a Gwarzo, na zauna a asibitin Kuroda, na zauna a Gaya, na zauna a asibitin Wudil, yanzu kuma ina asibitin Nasarawa.
Kuma ga farauta.
Eh.
Kuma ga a yau aka motsa za ka sa kaki ka fita, ga kuma ƙaho.
Eh, duk komai gashi nan dai barkate. Akwai a sana'o'in ma da ba a tattauna su a nan, saboda kaga na gini ma na iya, kafinta ma na iya.
Shi ne ce ka zama cinye.
Kuma na iya makaniki. Eh, na yi gyaran mashin. Kaga dai abubuwan suna nan da yawa.
Suna nan da yawa.
Yawwa.
Sana'a 10 aka ce maganin.
Maganin mai gasa. Basira ce kawai Allah ya ba mu a kwakwalwar, sai dai addu'a.
To masha Allah.
Yawwa.
A fatan mu dai Allah ya ci gaba da Kare mu, ya ba mu tsawon kwana masu albarka.
Amin, amin. Amin, amin.
Ci gaba da amfanar da al'umma, musamman wannan al'amura na harkar farauta.
Amin, amin. Gaskiya ne.
Ya kake kallon yanayin, musamman yanzu ka bar harkar farauta, ko in ce ka bar harkar soja? An yi farauta da wadda an shiga gurare da yawa, amma yanzu sakamakon matsaloli na tsaro ba a fita irin wannan.
Na tsaro. Gaskiya ne.
Duk da haka dai wani yanki kusan ake zaman lafiya ana farauta.
Ana zuwa. Gaskiya ne.
A iya tsawon shekarun da kai kana farauta, wani ƙalubale aka fuskanta?
Farauta akwai ƙalubale iri-iri da ake fuskanta. Na wasu yanzu kaga da yake su mutanenmu na ƙungiyar mafarauta ta jihar Kano, su Alhaji Sani Cilli zuwa Lifidi, abokina wanda muka yi makaranta da shi a Goron Dutse, Alhaji Tijjani Sarki. To suna mana bayani akan cewa idan mun zo rediyo ko talabishin, saboda an yi sulhu, ba a so a riƙa faɗar wasu rigingimu da aka yi a baya.
Ƙwarai da gaske.
Suna so a riƙa ɓoye su saboda faɗarsun zai zama yawa kamar ta da fitina ne yawa.
Saboda yaran da suka taso kamar fami.
To shine, amma ka san ƙalubale akwai shi, kamar wani kare da muka taɓa ma artabu da shi. Kare ne wannan wanda ka san kare. Ina cikin jeji da daddare, wallahi karen nan kawai sai na gan shi ya zo ya wuce tsakar dare wajen ƙarfe 3 na dare. Da ya zo ya wuce, amma ƙafarsa yana taka ƙasa, wallahi inda ka san gwangwani ne a ƙafarsa, kwap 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 kwap. Da ya zo daidai saitin inda nake a kwance, wallahi da ya girgiza kawai sai na ga ya zama mutum. Eh, ya zama mutum kawai, yana tafiya falfalfal haka, jikinsa kamar ba ƙashi, kamar leda jikinsa haka. Ni kuma da na tashi, wallahi sai na tare shi ta can inda ya bulle, sai na sha kansa. Ina shan kansa, wallahi sai ya ce min, "Salamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum salam." Maganarsa da tsamin baki.
Kai ƙarfin hali ka amsa.
Eh, sai ya ce min, "Wai nan haka, wai ina wani gidan jini yake a nan haka?" Gidan jini? Na ce eh. Na ce he dai nan haka za ka higa. Na nuna masa wani ɓangare can, wasu gidaje. Sai yi wajen, ni kuma he na tsaya can. An jima, wallahi sai na ji ihu, an koro shi, ihu ihu, ba kamar ba sa ganin sa. He ya zo ya wuce a guje, ya yi arewa. Sai na ga yana ɗigar da jini a bakinsa, kuma a mutum ya wuce. Amma da na ɗan bishi, mun yi ɗan tafiya da shi, bai fi taku 10 ba wallahi, ko sama ko ƙasa ya ɓace. Sai na dawo na ce, to ni ko bari in koma can inda na ji ana koke-koken nan in ji menene. Da na zo wannan waje ne sallama, na ce, yaya ana ife-ife? Suka ce wallahi wani ne yaro gashi nan jininsa ya ƙare ya mutu. To kaga ai shi ne ya shanye masa wannan jini. To amma ni kuma ai ba zan iya ɗorar da wannan bayani nasa ba. Sai dai na ce, to Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Daga nan ni ma na kama gabana na yi tafiyata. To kaga ƙalubale irin na farauta. Akwai inda na je, wasu tsuntsaye ne su kuma wayannan tsuntsaye suna wani ɗan koke-koke da daddare, tsakar dare suke yi, suna koke-koken kamar mayu ne, amma kuma ana mace-mace a wajen. Sai aka yi min bayanin su, na ce to in Allah ya da ni ko zan je kansu. Wallahi a lokacin da na nemi waɗanda za su raka ni na rasa. Na ɗaura danƙo, na ce tun da tsuntsaye ne harbi zan. Da na je, wallahi da na ja danƙon haka zan harbi tsuntsun, kamar hasbiya ne yake yanayinsa, su biyu, wallahi danƙon ya tsinke.
Ba ma kai harbin ba.
Eh, ina ja danƙon ya tsinke, na san to ba lafiya, sai na haƙura. Washe gari na kuma ɗaura wani danƙo, na zo, wallahi da na kuma jan danƙon shi ma wajen ƙarfe 1 na dare sai ya tsinke, sai na haƙura. Na washe gari da zan koma zuwa na uku, sai na samu wani danƙo irin na abun da muke gwajin hawan jini ɗin nan da shi. To yana da wasu robobi, baƙin danƙo ne haka, za ka gan shi mai ƙofa. Sai na same shi na ɗaura. Da na ɗaura shi, wallahi da na zo da na samu tsakuwar na tofa ayatul kursiyu ƙafa bakwai, wallahi da na ja, da na samu ɗaya daga ciki da na zabga mata tsakuwan nan, gashin jikinta ya zuba ta, wallahi da ta wani kamar shewa da ta sama ta cilla, wallahi tun ina kallon ta da na daina ganin ta, ta tafi. Ɗayar kuma ita ma ta gudu.
Washe gari ban daddara ba, na kuma komawa. Da na je he na tadda guda ɗaya na gaba ɗaya, wadda na harbar ba ta dawo ba, sai ɗaya. Ita ma na tofa wannan Ayatul Kursiyu kafa bakwai, ita ma da na zabga mata tsakuwa, wallahi da ta sama ita ma fur ɗin nan da wani ihu.
Yadda wacce ta
Eh, da ƙara za ka ji suna yi kamar mutum. Ta cilla, shikenan. Wallahi wajen an samu lafiya, ba su ƙara dawowa ba, sai godiya da aka yi temu da san barka. Kaga wannan shi ma ai an yi ƙoƙari, an raba mutane da alaƙaƙai. To kaga irin wannan abubuwa da suke tafiya kenan.
To ina ganin a busa mana kawai.
To.
Bara in tambaya. Ka san shirin da za mu yi a kan ƙaho shi ma shiri ne mai zaman kansa.
Za a busa ma in kana son masu kirari su zo su yi, in yi in waƙa.
Za mu
Ina yi ina waƙa ana kirari kuma mutane.
Za mu yi kuwa.
Yawwa.
Yanzu wannan ɗan busar da kai, na san maganganu ne a
Ta safe ta yaro ce, ta yamma ko sai babba. Bari in busa ta kaje tunda na gaya ma da baki. Ta safe ta yaro ce, ta yamma kwa sai babba.
Ta yaro ce, Sai babba. Abin da yake faɗa kenan.
Jaruma sai gayya, daɗin bazarajar mai. Rahama Rediyo. Mun gwanance da ƙaho.
Wato kowane sauti da abin da yake.
A kowanne ai take ne ana magana. Kamar in muka tafi farauta ana a taho a tafi, a taho a tafi, a bar jiran baya, saboda 'yan baya su riƙa ɗagowa kar a tafi a bar su. Wani in yana jan ƙafa sai mutane su ɓace ma, wani naman jejin ya zo ya cinye shi in ya ga ba mutane. Sai a riƙa a taho a tafi, a taho a tafi, a bar jiran baya.
A to a tafi.
A bar jiran baya.
Jiran baya.
Eh, to duk ƙaho magana ne, amma mutane in baka san shi ba, ba za ka san me ake faɗa ba. Amma yau da gobe in kuma ka san shi ana faɗa, kana jin me ake faɗa da kunnenka.
To insha Allah masu saurare, na yi ƙoƙarin mu ɗan dinga ɗanɗanon abubuwa ka Wasu abubuwa mara masu shi ma Rashin lokaci na so a ɗan taɓa mana wasu abubuwa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Za a ɗan taɓa wasa.
Allah ya zuwa in muka yi hira, muka ɗau waya, kuma a taɓa wasa.
Gaskiya ne. Sai a ɗan taɓa wasa.
Insha Allah.
To Allah ya kai mu lafiya.
To muna godiya da fatan sati mai zuwa insha Allah za a ƙara samu.
Madalla. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya kai mu lafiya.
Masu kallon mu, a madadin wani soja wanda muka tattauna da shi, musamman likita, tsohon soja, mafarauci, mai busa ƙaho, abubuwa da yawa ya taba sosai da sosai. Kusan ina ganin mun sha karɓar bakuncin jarumai da dama a cikin wannan shiri, to amma shi rigunan da ya sa suna da yawa. Kowane ɓangare muka ɗauka, daman shiri ne na maza, musamman wanda suke shura ta fannoni daban-daban. To in muka ce za mu ɗau ƙaho, za mu jima da shi.
Gaskiya ne.
In muka ɗauki harkar soja, za mu jima da shi. Harkar lafiya, za mu jima da shi. Abubuwa da yawa. A dai biyo mu sannan an kula, akwai hirarraki na nishaɗantarwa da kuma ɗebe kewa da kuma na barin abin koyin Allah da za ku ji wannan shiri tare da shi, wanda kamar yadda na muku alƙawari za mu ɗau tsawon lokuta muna tattauna, ba don komai ba, don mu samu abubuwan da bayanan da suke tare da shi, ta yadda kuma za a ci gaba da nishaɗantar da mutane.
Gaskiya ne.
Muna godiya, sai Allah ya kai mu.
To, Allah ya kai mu lafiya.
Kai da 'yan rakiyar.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare.
Na gode.
Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata, ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles. Ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka, muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno. Haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.